Gwamnatin tarayya ta kubutar da mutane fiye da 1,000 da ba a biya kuɗin fansa ba. Ɗalibai akalla miliyan 1.500 ne za su ci gajiyar tallafin karatu. Uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙaddamar da shirin noma ga matan yankin Arewa ta Tsakiya. A ƙetare kuwa, za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ƙaddamar da asusun neman taimakon dala kusan miliyan 3,000. Masu sauraro, barkamu da warhaka, sun sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Sunana Yasir Adamu, ɗauke da cikakkun labaran. Mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana cewar baya bayan nan gwamnatin tarayya ta kuɓutar da mutane sama da 1,000 da ba a biya kuɗin fansa ba. Ribadu ya bayyana hakan ne lokacin da ya karɓi malamai da ɗalibai 22 na jami'ar Gusau da aka kuɓutar daga hannun 'yan bindiga a ranar Lahadin da ta gabata. A nasa jawabin, mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Mani Mummuni, wanda shi ma ya kasance a jami'ar yayin karɓar ɗaliban da malaman, ya jajanta wa iyalai da kuma hukumar makarantar bisa abin da ya faru. Mataimakin gwamnan ya kuma buƙaci hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kuɓutar da sauran ɗaliban da aka sace a wasu makarantun na ƙasar nan. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa tilas a daina biyan kuɗin fansa a lokacin da aka yi garkuwa da mutane ko kuma 'yan makaranta. Domin biyan kuɗin fansan yana dawamar da matsalar ne kawai. Shugaban ya ƙara da cewa a halin yanzu dole ne a tsananta hukunta masu laifi, a daina biyan su kuɗin ko kwabo, kuma a ɗauki matakan tsaro a kansu. Ya ce dole ne a kawar da wannan gungu na masu cutar jama'a. Akalla matasa miliyan 1.200 ne za su fara cin gajiyar shirin bawa ɗalibai bashin karatu wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bullo da shi. Ana sa ran tsarin zai fara aiki ne nan ba da jimawa ba, in ji Akintuwa Sauya, manajan darakta kuma babban jami'in gudanarwa na asusun bawa ɗaliban bashi na Najeriya. Ga dai Zubaida Abubakar Taro na ci gaban wannan labari.
A ƙarƙashin shirin, kashi 1% na kuɗaɗen shiga na shekara-shekara na Hukumar Tara Haraji ta Ƙasa, wato FIRS, za ta ɗauki nauyin shirin, tare da shirin samun kuɗin shiga na Naira tiriliyan 19 da biliyan 4 da aka ware wa Hukumar Tara Haraji ta Ƙasa a bana. Sannan an ware makudan kuɗaɗe Naira biliyan 194 a matsayin bashin da za a baiwa ɗalibai da suka cancanta. Sharuɗan biyan bashin sun nuna cewa za a fara biyan bashin shekaru 2 bayan kammala bautan ƙasa, wato NYSC. Akintunde Sauya ya zayyana tsarin rajistar, wanda ya nuna cewa waɗanda za su ci gajiyar shirin za su buƙaci bayar da lambar jarabawarsu ta JAMB da lambar shaidar ta ƙasa, wato NIN number, da lambar tabbatar da banki, wato BVN, domin neman rancen. Bugu da ƙari, ɗaliban da suka nemi rancen dole su ba da cikakkun bayanan karatunsu. Akintunde Sauya ya ƙara da cewa ga waɗanda suka yi nasarar samun rancen, za su biya cikakken adadin kuɗaɗen karatunsu kai tsaye ga jami'o'in da suke karatu. Haka kuma za a biya ɗaiɗaikun mutane allowance allowance na amfanin yau da kullum don kula da kansu a yayin karatun. Za su iya amfani da allowance ɗin don tabbatar da cewa akwai isassun dama a gare su don tsira daga wahalar da ɗalibai suke fuskanta a yayin karatu. Burin Shugaba Tinubu game da shirin ya ƙunshi nufin faɗaɗa hanyoyin ilimi ga 'yan Najeriya da dama. An tsara shirin ne don samun damar shiga da kuma tabbatar da cewa ɗalibai daga sassa daban-daban za su iya cin gajiyar damar samun yin karatu. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
A nan kuma, uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu ta ƙaddamar da shirin noma ga matan yankin Arewa ta Tsakiya, da ta bayyana cewa an raba naira miliyan 10 10 ga jihohi domin tallafawa manoman. Da take kaddamar da shirin noma a Jos a ranar Talata nan, Remi Tinubu ta ce yanzu haka ana gudanar da shirin a sauran sassan ƙasar nan. Remi Tinubu ta faɗa ta bakin matar shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, wato Salamatu Gbajabiamila, wadda ta wakilce ta, ta ce a kudancin ƙasar nan ne kawai ba a fara irin wannan shiri na mata manoma ba. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta ce sun ƙudiri aniyar tallafawa mata da kuɗi a jihohin da ke yankin Arewa ta Tsakiya domin bunƙasa harkar noma. Ta ce gwamnatin da mai gidanta ke jagoranta tana sane da muhimmancin noma, musamman na mata, ga tattalin arzikin ƙasar nan.
Saboda haka ne aka ware wa kowace jiha a yankin naira miliyan 10 da ake sa ran rabawa ga mata 20. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC da TUC sun nemi gwamnati ta biya naira 615,000 ga kowane ma'aikaci a matsayin albashi mafi ƙaranci. Sai dai wasu na ganin abu ne mai wuya idan an yi la'akari da zunzurutun bashin da ake bin Najeriya, wasu kuma suna ganin yaudara ce kawai. Ƙungiyoyi sun tabbatar wa da manema labarai cewa sun aike wa kwamitin da mataimakin shugaban ƙasa ya kafa domin duba yadda za a inganta albashin na ma'aikata ba tare da tada jijiyoyin wuya ba. Comrade Nasir Kabir, shugaban tsare-tsaren ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, ya ce mafi ƙarancin albashi 615,000 ne shine abin da suka amince da shi, kuma a kansa za su tsaya, babu gudu babu ja da baya. A nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauraron ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano wato ta shigar da sabbin tuhume-tuhume kan almundahana a kan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shugaban hukumar Muhyi Magaji ne ya bayyana hakan a wani gidan talabijin a ranar Talata, inda ya zargi gwamnatin Ganduje da karkatar da kuɗaɗen jama'a. Ya bayyana cewa bincike ya nuna yadda aka karkatar da naira miliyan 51,300,000 daga kuɗaɗen ƙananan hukumomi zuwa wasu asusun ajiya da ba su da hurumin karɓar irin waɗannan kuɗaɗe. A cewar Muhyi, gwamnatin Ganduje na cire naira miliyan 1,000 a duk wata daga asusun jihar ba bisa ƙa'ida ba. Cibiyar nazarin harkokin siyasa da ke Mambayya a nan jihar Kano ta gudanar da taro na ƙara wa juna sani na shekara-shekara karo na 22 a matsayin wani ɓangare na tunawa da ɗan gwagwarmayar siyasar arewacin Najeriya Malam Aminu Kano, yayin da yake cika shekaru 41 da rasuwa. Cibiyar wata ci sunan marigayin tana shirya taron ne duk shekara domin ba da gudunmawa wajen farfaɗo da tsaftatacciyar siyasa ta hanyar tunasar da jama'a da wayar musu da kai akan hikimomi da falsafar siyasar Malam Aminu Kano, inda take gayyato masana daban-daban domin gabatar da makalu da jawabai. Abokin aikin Masan Abdul Mai Bulawus da ya halarci taron ya ce taken taron na bana shine demokuraɗiyya ko turaɗiyya, tarka-tarkar zaɓen siyasa a jamhuriya ta huɗu. Daga cikin manyan bakin da suka halarci taron akwai kwamishinan yatsa labarai na Kano Baba Halilu Dantiye, wanda ya wakilci mai masaukin baki kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da wakilin mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, da kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussein Gumel, da babban kwamandan barikin sojoji na Bukavu Brigadier Janar MA Sadiq, sai tsauran tsofaffin 'yan jam'iyyar NEPU da PRP da 'yan kungiyoyi masu zaman kansu. To labaran na zuwa muku daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum gidan talabijin na Muhasa. Kada dai ku shafa, za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a adireshin mu na yanar gizo wato www.muhasatvr.ng, ko ma ku kalli Muhasa a tamar jihar mu wato ta Play Store wato @MuhasaTVR. Kana za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan mu sada zumunta Facebook, Instagram da ma X duka @MuhasaTVR, kuma ku kalle mu kai tsaye a shafin mu na YouTube wato Muhasa TVR. To barkamu da dawowa, labaran kuma zai tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ƙaddamar da asusun neman taimako na kusan dala miliyan 3,000 domin samar da kayan agaji ga al'ummar Falastinawa a Gaza da yankin yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Shugaban hukumar jin ƙai ta majalisar wadda ke kula da yankunan Falastinawa ya ce za a yi amfani da kashi 90 cikin 100 na kuɗin a Gaza, yayin da ma'aikatan agaji ke ta faman kare faɗawar yankin cikin yanayi na yunwa, musamman ma yankin na arewacin Gaza. Ya ce yanayin da aka shigar da ƙarin manyan motoci makare da kayan abinci zuwa yankin, ya zama wajibi a sake gyara cibiyoyin samar da ruwa da kuma kula da lafiya da aka lalata sakamakon yaƙin da Isra'ila ke yi da Falasɗinawa. Tun farko ofishin kula da haƙoƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Isra'ila ta ci gaba da ƙaƙaba abin da ta kira da takunkumai ba bisa ƙa'ida ba kan rarraba kayan agajin da ake kaiwa Gaza, wani abu da gwamnatin Isra'ila ta musanta. Sakataren harkokin wajen Birtaniya Lord Cameron ya isa Isra'ila domin tattaunawa kan martanin da ƙasar ta ce za ta kai dangane da harin da Iran ta kai mata a baya-bayan nan da makamai masu linzami.
Ana sa ran zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya alƙawarin mayar da martanin. Wannan ziyara ta zo daidai da ƙoƙarin da Birtaniya da sauran ƙasashe ke yi na kawar da tashe-tashen hankula a yankin Gabas ta Tsakiya. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya jaddada buƙatar kwantar da hankula da a tattaunawar da za su yi da Netanyahu. To da haka ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin sallama da ku ga maimaicin muhimman kanunsu. Mun bayyana muku cewa gwamnatin tarayya ta kuɓutar da mutane fiye da 1,000 da ba a biya kuɗin fansa ba. Kana mun bayyana muku cewa ɗalibai akalla miliyan 1.5 ne za su ci gajiyar tallafin bashin karatu. Mun bayyana muku cewar uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙaddamar da shirin noma ga matan yankin Arewa ta Tsakiya. A ƙarshen ƙetare ko mun bayyana muku cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ƙaddamar da asusun neman taimakon dala kusan miliyan 3,000. A madadin wacce ta shirya labaran, Hauwa Umar Tela, sai kuma ta tace labaran, Abubakar Kankara, ni da na karanta labaran, Yasir Adamu, nake cewa mu kasance da Muhasa TV.